Mala'ika zai tambaya ya ce, shaqiyyun aw sa'idu, ko sa'idu aw shaqiyyun.
Kawai liman ya tunatar da al'umma.
Kalmar da mala'ika ya fara faɗa da ita ɗan adam zai shi ne can ƙarshe a ainihin hadisi ke cewa ya kusanta ɗan adam ya shiga cikin aljanna saura tsawon zira'i, sai wani aiki ya shigo gare shi wanda yake ya kauce wani hanya ta cikin wuta. Ya kusanta ɗan adam ya shiga cikin wuta saura tsawon zira'i, wani aiki ya gabata sai ya shiga cikin aljanna. To can kalmar can ta aka ce shaƙiyu au sa'idu, wannan ba wani tsoro ne. Ko ɗan adam bai san akan halin da aka halicce shi ba. Wani abu ne a rufe, Allah shi san wannan. In sa'idi ne, to wanda zai rayu a cikin sa'idi. In shaƙiyi ne, to duk abin da yake rayuwarsa, inda gama rayuwarsa, makomarsa daban take. Allah kiyaye. Allah kiyaye. Amin. Saboda haka mu kula da rayuwarmu yadda take. An da ka sa gaba, ka kula da ainihin umarnin Ubangiji. Allah Tabaraka wa ta'ala yana cewa ban halicci aljan da mutum ba illa liya'budun, dan su bauta. To girmansa ne ya sa ya halicci wanda zai bauta masa. Jama'an al'umma su da aljan su ne wanda Allah ya halicci don su yi masa bauta. Kuma yi musu iyaka, kada ku ƙetare, banda kaza, banda kaza, banda cutar, banda cuta, banda ainihin zalunci, banda aikata abin da ba shi ne na saka ku ba. Zalunci haramun ne. Haramun ne. Duk wanda ya zalunci wani, to babu wani shugaba da zai gafarta masa, sai dai wannan mutumin ya gafarta maka. Sai dai in shi ya yafe maka, wannan ba aikin Allah ba ne. Allah za ka cuta ka yi nemi gafara ya gafarta maka. Amma in ka nemi ka zalunci bawansa, ka nemi gafara Allah ba laifi, to i maza ka nemi gafararsa, abin da yake so kenan. Amma ba gafarta ka girmama shi, ba ka mai da shi ne Allah ba. Shi kuma shi ne Allah. Shi ne Allah, shi ne Allah komai. Shi ne ya kamata ka girmama shi. To in ka girmama shi, to kuma shi ne zai maka daraja. In mun yi laifi, mun san laifi ne wannan. Kar mu daɗe, mu yi sauri, mu nemi gafarar Ubangiji. Dan Allah Tabaraka wa ta'ala, in kai laifi, to kana tare da mala'iku dama da hagu. Na hagu, na daman nan, kana aikata aikin alkhairi, nan da nan za su rubuta shi a cikin takardunsu. Na hagun kuma in kai laifi na ka ƙetare iyaka, za su saurara har tsawon awowi ko za ka sami tuba. In ka tuba shi kenan a rubuta ka cikin wancan munanan takardu. In kuma ka tuba ba, a rubuta a cikin abin takardu. Allah ya shi.
Amin.
To haka Allah ba tabaraka wa ta'ala baya son yi mana azaba, mu muke jawo kanmu. Allah baya son yi mana azaba, amma yana son mu girmama shi, mu ɗaukaka shi, mu san shi ne Allah, Allah, mu san shi ne Allah, Allah ne. Dan Abubakar yana cewa shi ba zai tabbata cewa duk da cewa yana cikin asharatul mubashirin bil janna, ina cikin goman da aka annabi ya ce suna daga cikin ɗan aljanna, yake bai amince ba. Ba zai amince ba. Allah ba a amince ba. Domin shi yana ganin in ƙafarsa ta dama ta shiga cikin aljanna, duk bai amince ba sai ta hagu ta shiga ciki. Duk da cewa shi ɗan aljanna ne, ba zai amince ba sai ya ɗauko ta hagu ta shiga ciki. To manya masu kwaɗe haka, wanda ya yi karatu, wanda yake ɗan jini ne na manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Ya yi karatu a gun manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Suruki ne na manzon sallallahu alaihi wasallam. Ya rayu a gunsa sallallahu alaihi wasallam.
Ya kaskanta shi, ya kaskanta manzo sallallahu alaihi wasallam, ya taimaka masa a cikin gabatar a tabbatar da addinin musulunci. Ya faɗi wannan, ba zai samu kuma su hayi. Rayuwar mu ta mu kula da take, mu kula da take. Allah ka yi mana gafara.
Amin. Amin.
Allah ka yi mana gafara.
Amin. Amin.
Allah Allah ya
Amin.
Amin.
Ayatul kursi da lillahi.
Ayatul kursi da ilafi.
Ayatul kursi da lilafi.